أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا أصبر 12 ga watan 11 2022. A wannan rana insha Allahu, masu kallon mu, masu bibiyar mu a wannan tasha mai tarin albarka, Guzurin Alkiyama TV, za mu ɗora jarabawar ɗalibai na wannan makaranta Ashabul Kahfi war Raqim da ke Bishir Idris Road, unguwar Wanzamai, Funtuwa, a inda muke kawo muku kacici kacici. Wannan shine zama na biyu. Na farko ya gabata, masu bibiya sun san wannan. Yanzu kai tsaye insha Allah za mu dora kamar yadda jawabi ya gabata a majalisin farko, cewa shi wannan kacici kacici na wa'annan yara masu albarka, dalilan yin shi shine idan mu bayyanar da mai ƙoƙari daga mai kasala, waye ke nacin bita karatunsa a gida. Mara nacin bita bai iya amsawa. Bayan da za a yi baka ba karatu jikinka, ka nemi amsa kuma ya zo, amsar ta zo, ba za ta zo ba sai matuƙar dama kana raɓa shi. Sanda ka neme shi, shi ma zai kawo maka gudunmawa da ɗauki insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma duka dai yana a babin ƙarfafa yara wajen ƙara ƙaimi a koyan ilimin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma ƙara faranta rai zuwa iyayen yara, domin su wannan shine ƙololuwa abin da suke nema a wurin 'ya'yansu. Sun sanya su kuma sun yi ko suna kan yi, wannan ba abin da ya fi daɗi ga mahaifi. Fata dai Allah ya sanya ya zama ilman nafi'an, ilimi mai amfani. Allah ya yawaita mana ire-iren ku a wannan makaranta. Kattarallahu ta'ala lana amsalakum. Jama'a, kai tsaye za mu ɗora ba tare da jinkiri ba. Kamar yadda bayani ya gabata, kowace tambaya mutum biyu za a kira. Misali, tambaya ta farko mutum biyu ne za ku ga mun kira. Hikimar haka, idan ɗaya ya amsa, ɗaya ya gaza, to wanda ya gaza sai wanda ya gane daga ciki ya amsa. Idan kai taka ya gaza amsa tashi, in ka gane sai ka amsa mishi. In ka amsa taka ya ba da rabin tashi, sai ka karasa, kana da maki 30. Kamar yadda muka yi bayani, duk tambaya maki 20 ne da ita. Allah ya mana muwafaka. Idan kuma duka ya kasa, kai duka ka gane da taka da tashi, maki 40. Allah ya mana agaji. A ɗalibi na farko shine Bukhari Adam Ahmad Abdallah. To Mallam Bukhari, tambayar ka ta farko ga abin da take cewa: menene farkon abin da yake wajaba akan baligi?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Bukari Adam. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan tasha mai albarka, wato Guzirin Alƙiyama TV. Kamar yadda aka tambaya, zan ba da amsa. Shine farkon abin da ke wajaba akan baligi shine tasihu imanihi, ya inganta imaninsa. Summa ma'rifatu ma yuslihu bihi farda aini. Sannan ya sa abin da zai inganta fardan aininsa da shi. Ka ahkamis salati, kamar hukunce-hukuncen sallah, wadda harati, da tsarki, wasu siyami, da azumi.
Allahu Akbar. Alhamdulillah, Mallam Bukhari Adam ya ba da amsa daidai, ƙaulan sadidan. Yanzu sai abokin bugawarsa shine Ahmad Abdallah. Ta biyu take cewa me nawa ne yawan farillan alwala, kuma ka kawo su baki ɗaya. Nawa ne tukuna? Mu fara jin adadi, sannan sai mu ji su daki daki.
Farillan alwala guda bakwai ne.
Ba gabatarwa.
Sunana Ahmad Abdullahi Balarabe daga wannan makaranta ta Ashabul Kahfi Tafizul Qur'an Karim. Barkan ku da zuwa wannan tasha tamu, Guzurin Alkiyama TV channel. Farillan alwala guda bakwai ne. Na farko, anniyatu, wal ma'u dahiru, wa ghusulul jami'ul wajhi, wa ghusulul yadaini ila al-ku'aini, wa ghusulul rijlaini ma'al ka'abaini, wa mashul jami'ur ra'si, wal fawru. Sune guda bakwai.
Allahu Akbar. Allah ya riƙa, Allah ya riƙa. To jama'a, kowannen su ya ba da amsar da ta dace. Allah ya saka da alkhairi. A rubuta musu maki, a tabbatar musu da maki. Masha Allah. ‘Yan takara na gaba su ne kamar haka: Muhammad Ishaq, sai Umar Thani Mani. Muhammad Ishaq, Umar Thani.
Da Allah ɗan ƙara nutsuwa, a ɗan ƙara nutsuwa. Mallam Muhammad Ishaq, ga abin da tambayar ka take cewa, sunnonin alwala nawa ne? Alwala tana da farillai, tana da sunnoni, tana da mustahabbai ko? To abin da muke so mu ji, sunnonin tawaishin nawa ne, kuma in ka faɗi adadin ka kawo su kamar yanda tambaya ta gabata akan wanda ya gabata. Shi ma an ce masa farillan alwala nawa ne, ya faɗi yawansu kuma sai da ya kawo su. To kai ma sunnonin mu ji yawansu kuma ka kawo mana su ɗaya bayan ɗaya. Na'am.
Na'am, sunana Muhammad Ishaq Suleiman Yaro daga Madrasatul Ashabil Kahfi Littafin Al-Qur'an Karim daga nan unguwar Wanzamai Funtuwa.
Na'am. Masha Allah. Muna so mu ji nawa ne sunnonin alwala, ko sunnonin alwala guda nawa ne?
Sunnonin alwala guda bakwai ne, guda takwas ne.
Na'am?
Sunnonin alwala guda takwas ne.
Na'am.
Amma da yadda aka buƙata a cikin littafi in kawo guda bakwai, zan faɗo su yanzu.
Na'am. To masha Allah, masha Allah. Jazakallahu khairan. To bismillah.
Wal madmadatu.
Na'am.
Wal istinshaqu.
Al-madmadatu kuskuren baki kenan. Zaka iya fassarawa? Na'am. To ja sai a fassara maka.
Wal istinsaru.
Da fiyatowa kenan.
Wa masuhul uznaini.
Da shafar kunnuwa.
Wa tajdidil ma'i lahuma.
Da sabunta ruwa a gare su.
Wat tartibu.
Lemar da ka shafi kai da ita ba da ita zaka shafi kunnuwa ba, sai ka ƙara taɓa sabon ruwa.
Wat tartibu.
Sai jerantawa.
Wa raddu masuhur ra's.
Da juyo da shafar kai. Na'am.
Wal istinshaq.
Wal istinshaq, da shaƙar ruwa. Masha Allah, ai masa kabbara. To kakkai saurin tafiya, shi Mallam Umar Dogo za mu ji shin amsar da zai ba da za ta yi daidai da abin da ake buƙata ko kuwa in ya gaza sai ka amshe kawai, sai makin shi ya zama naka. Ka fahimta ko? To masha Allah. Malam Umar Sani, tambaya ka ita ce kamar haka: mustahabban alwala nawa ne, ka kawo su?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Umar Sani daga Madrasatul Ashabul Kahfi wa Raqim li Tahfidil Qur'anil Karim Funtuwa. Da ina muku barka a wannan yammaci da ɗan uwa ma abota kallon Guzurin Alkiyama TV.
Masha Allah, masha Allah. Allah ƙara maka lafiya. Na'am. Tambayar ka take cewa mustahabban alwala nawa ne, ma'ana abubuwan da ake so a aiwatar da su a wajen yin alwala guda nawa ne, kuma muna so mu ji su ɗaya bayan ɗaya domin mu koya, mu gane, mu riƙe. Na'am.
Mustahabban alwala guda bakwai ne.
Na'am.
Mawdi'u dahiru.
Na'am.
Wa qillatul mali.
Samun wuri mai tsarki kenan.
Wa qillatul mali.
Karanta ruwa kenan.
Bila haddin.
Barin dinga fassarawa saboda zai fi fa'idantarwa akan a ja larabcin a wuce. Wuri mai tsarki inda za a zauna alwala.
Wa qillatul mali.
Da karanta ruwa, ka a dinga ɓalle shi.
Bila haddin.
Ba kuma a iyakance ba, ba a ce moɗa ɗaya ko ɗaya da rabi ba, ka dai kamanta.
Tasmiyatu.
Da faɗin bismillahi lokacin fara alwala.
Summa du'a'u.
Sannan yin addu'a bayan gama alwala.
Wa hiya.
Ita ce:
Allahumma ij'alni min at-tawwabin.
Allahumma ij'alni min at-tawwabin, ko ij'alni, ba a cewa aj'alni. Ya Allah, ka sanya ni daga cikin bayanka masu yawan tuba.
Waj'alni min al-mutatahhirin.
Ka sanya ni daga cikin bayanka masu tsarki.
Waj'alni min ibadika salihin.
Ka sanya ni daga bayanka salihai.
Summa suwaku.
Sannan sai yin asuwaki kafin a fara alwala, an su wannan. Manzo Allah ya ce raka'atan bi siwakin khairun min 70 raka'a bila siwak. Raka'a biyu wanda kai ma asuwaki wajen alwalata ta fi raka'a 70 wanda bata samu kulawa da asuwaki ba. Masha Allah. Allahu akbar.
Allahu akbar.
To jama'a, kowa ya amsa tambayar shi. Allah ya ƙara basira. Wa'annan yara, Allah ƙara muku albarka. Allah ƙara ɗaga mana makarantar ku. Allah ya ciyar da ku gaba. Masha Allah, masha Allah. Allah ba mu albarkacin ku. Masha Allah. Za ku dawo ku zauna a shiri. A 'yan takara na gaba shine Muhammad Nur, sai Abdul Basir Abdul Qadir. Tambaya ta biyar ga abin da take cewa, duk wanda ya riga caɓa shi kenan. Menene hukuncin neman ilimin addini?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Abdulbasir Abdulkadir.
Masha Allah.
Daga nan makaranta Ashabul Kahfi. Barkanmu da sake kasancewa a wannan tasha tamu mai albarka, Guzurin Alkiyama TV.
Na'am. Barka, barka, barka ka dai kai ma. Na'am. Menene hukuncin neman ilimin addinin Musulunci, Mallam Abdul Basir Abdulkadir?
Hukuncin neman ilimin addini dole ne.
Na'am?
Dole ne.
Dole?
Na'am.
Ko dai in mutum na da sarari?
A'a.
Na'am?
Hukuncin neman ilimin addini dole ne.
Dole ne?
Na'am.
To kana da dalili? Ya aka ya zama dole?
Alaihi wasallam, ɗalibul ilmi faridatun ala.
Kana da dalili?
Na'am.
Me dalilinka?
Qala sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ɗalibul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin.
Allahu Akbar. Ya ce yana da dalili, dalilinsa faɗin Sayyidina Rasulullah a hadisinsa sahihi: talabul ilm, neman ilimin addinin Musulunci, faridatun, farilla ne, ala kulli muslimin wa muslimatin, akan namiji musulmi da musulma mace. Sadaqar rasulul karim. To kake saurin tashi, idan abokinka ya gaza sai ka amsa tashi yadda ka amsa taka, ya zama na kana da maki 40 kenan. Masha Allah, to ga tambayar shi kamar haka. Abinda take cewa, wace sallar nafila ce take wajibi akan mutum? Sallah ce ta nafila amma kuma dole ne mutum sai ya yi ta. Wannan wace irin nafila ce kamar farilla haka?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Nafilar da take wajaba akan mutum ta ce nafilar da mutum ya fara yin ta. To in dai mutum ya fara nafila, bai da damar yanke ta saboda dan ya ga ita nafila ce ce zai yanke, babu hali.
Sai an ƙarasa kenan?
Sai an ƙarasa dole.
To kana da wata hujja ko dalili?
Na'am.
Menene dalilinka?
Dalilina shine faɗin Allah subhanahu wata'ala: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wala tubtilu a'malakum.
To me kake cewa? Dan mu ba Larabawa ba ne, fasara.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa, ya ku wa'inda kuka yi imani, ati'u Allah, ku yi ma Allah da'a, wa ati'ur rasula, ku yi ma manzo da'a sallallahu alaihi wasallam, wala tubtilu a'malakum, ya ce kada ku bata ayyukanku idan kun fara.
Allah, sai an kammala. Lallai mun ji hujja jama'a. To sai mu kula kada ganin nafila ce ka ji an ce wani taho mu tai, gani na iso, ka ce assalamu na ma fasa. Ko za ka je ko in wuce, kana tsoron tafiyar kasa, ka ce kai bari in yanke sallar nan. A'a, ya tafi kawai, sai ka ba Allah haƙƙinsa. Allah ya saka da alkhairi, mun ƙaru, Allah ƙara muku albarka. Masha Allah. Allahu akbar. ‘Yan takara na gaba su ne kamar haka: Uthman Murtada, sai Abdul Basir Adam. Na'am. Ta bakwai ce da ta takwas ko? Eh? Eh? Ga abin da take cewa ta bakwai: menene hukuncin karatun zamani, wato boko, wanda ya zama ruwan dare gama duniya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ni ne Usman Murtala daga nan Ashabul Kahfi wa Ragami Tafidul Qur'anil Karim.
Na'am.
Daga nan Guzurin Alkiyama TV.
Masha Allah. Na'am. Tambayar ka ga abin da take cewa, menene hukuncin karatun zamani, wato boko?
Hukuncin karatun zamani ya halatta, matuƙar ba zai taɓa addinin mutum ba, domin kowa zaman addinin sa yake yi.
Ya halatta?
Ya halatta.
Masha Allah. Matukar
ba zai taɓa addinin mutum ba.
Allahu akbar. Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi. Mafi alkhairin ku wanda bai bar lahirar shi dan duniyar shi ba, bai bar duniyar shi dan lahirar shi ba, sai ya hada duka biyun, ga duniyar ga lahira. Allah ya ba mu ikon yin ilimin addini da na zamani, kuma Allah ya kiyaye mu kada ya taba mana addini shi na zamani. Allah ya sa kuma in mun yi na zamanin mu samu abin nema, a samu aiki, A yi a ɗauke maka lalura, a taimaki al'umma. Allah ya mana haka. Masha Allah. Tambaya ta gaba take cewa nawa ne yawan sallolin rana, kuma ka kawo mana yawan adadinsu. Sallah ta rana daban, ta dare daban. Na rana guda nawa ne?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma bat, sunana Abdulbasir Adam.
Masha Allah.
Bar ina muku barka da wannan haɗuwa tamu ta biyu a wannan tasha ta mai suna Guzurin Alkiyama TV.
Masha Allah. Barka malam. Tambayar ka take cewa nawa ne yawan sallolin rana? Sallolin rana guda nawa ne? Kuma ka faɗi adadin raka'ar kowace daga cikin sallolin rana ɗin nan.
Sallolin rana guda uku ne.
Na'am.
Salatu subihi, salatu zuhuri, salatul asri.
Na'am. Allahu akbar.
Sallar asuba tana da raka'a biyu. Sallar azhar tana da raka'a huɗu. Sallar la'asar tana da raka'a huɗu.
Allahu akbar. Allah ƙara albarka. Allah ƙara ilman nafi'a wa barakatan mustamira. Masha Allah. ‘Yan takara na gaba, ana rubuta maki ko Ahmadi? Muhammadi? To masha Allah. Ko dai sharafi. Ɗan takara na gaba shine Uthman Murtada Bukhari Adam. Na'am. Ku dinga koyi da wasu. Wasu su ma suna da wasa sosai, amma in dai aka fara ba su yadda wasa ya fito gare su. Saboda sun san suka yi za su haska ma wani. A'a. To masha Allah, ga abin da tambayar ku take cewa a nawa ne yawan sallolin dare, kuma ka faɗi adadin raka'ar kowace sallar dare kamar yadda ka faɗi yawan adadin sallolin. Kowace sallah ka faɗi raka'a nawa ne da ita. Sallolin dare nawa ne?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunana Usman Murtala daga Ashabul Kahfi, wanda ke Kafi.
Ka dinga kallon kyamara.
Barkanmu da ƙara haɗuwa karo na biyu cikin Guzurin Alƙiyama TV.
Na'am. Masha Allah. Tambayar ka take cewa nawa ne yawan sallolin dare, kuma ka faɗi adadin raka'o'in kowace sallah.
Sallolin dare guda biyu ne.
Na'am, guda nawa?
Guda biyu.
To.
Akwai salatul maghrib, salatul isha. Salatul maghrib tana da raka uku.
Masha Allah.
Salatul isha tana da raka huɗu.
Allahu akbar. To Mallam Bukhari Adam, ga taka tambayar, shi dai ya tsallake, kai ma Allah ya tsallakar da kai. Yake take cewa ita wannan tambaya, a wata sallah ce ba a yi mata kasru a cikin salloli biyar ɗin nan da muke da su? Wace ce ba ta ɗaukar kasru?
Ita ce sallar magariba.
Eh?
Ita ce sallar magariba.
Sallar magariba.
Magariba. Na'am.
Ita baya mata kasru?
Na'am.
Anya?
Na'am.
Eh?
Na'am.
To saboda me? Wa haka dai aka koyas?
Na'am, saboda tana da raka'a uku.
Masha Allah, Allahu akbar. Saboda ita raka'a uku gare ta. Dama mai raka'a biyu ba a yi mata kasu. Haka ne? Allah ya saka da alkhairi, Allah ƙara albarka. Masha Allah. To jama'a, mun zo ƙarshen zagaye na farko, yanzu za mu dawo zagaye na biyu, wanda a cikin zagaye na biyun nan kafin mu kai tambaya ta ƙarshe, 'yan takara za su ƙare, sai kuma haɗuwar mu ta gaba a nemi sabon bidiyon mu na kacici kacici don ganin da wani salo shi kuma zai bayyana. Allah Ubangiji ya bayyana mana da alkhairi. A ɗan takara na farko a zagaye na biyu shine a Ahmad Abdullahi Bukhari Adam. Ahmad Abdallah Bukhari Adam. Na'am. Abinda take cewa tambaya ta 12, addinin musulunci na wane ne? Addinin musulunci na wane ne kamar yadda Ƙur'ani ya faɗi mana? Na'am.
Assalamu alaikum. Kamar yadda dama tun farko wanda ya fara kallon wannan bidiyo daga farko ya ga gabatar da kaina, ya ji sunana.
Masha Allah.
Kasancewa yanzu kuma zagayowa ce ta biyu, an tambaye ni addinin Musulunci yana hannun wane ne, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗi a cikin Alkur'ani mai girma. Addinin Musulunci yana hannun Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Allahu Akbar.
Kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗi, ya ce millata abikum Ibrahim.
Allahu Akbar. Wannan ya bada amsar kafin a tambaye shi. Shikenan ka hutar da mu, ka hutar da kanka. Millata abikum Ibrahim. Allah ƙara mu Annabi Ibrahim tsira da aminci. Ya ba mu albarkacinsa da ƴaƴayensa da suka biyo bayan shi. Ya ba mu albarkar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kake saurin tafiya. Idan Mallam Bukhari Adam ya gaza, sai ka amsa tashi kamar yadda ka amsa taka.
Na'am.
Allah ƙara albarka Mallam Ahmad. Ga abin da take cewa, yaya ake yin taimama? Mallam Bukhari Adam, yaya ake yin taimama? Na'am.
Bismillahirrahmanirrahim. Yadda ake yin taimama shine, idan ka zo za ka fara, sai ka yi niyya. Idan ka yi niyya, sai ka bugi ƙasa.
Na'am.
Sai ka shafi fuska.
Na'am.
Idan ka shafi fuska, sai ka ƙara bugun ƙasa.
Na'am. Na'am.
Sai ka shafi hannun dama, sai ka shafi na hagu.
Na'am. To, shafar kai da ƙafafa?
Ba a shafar kai da ƙafa.
Allahu Akbar. Jama'a kun ji, ashe taimama ba ta da wahala, da an shafi fuska sai hannun dama sai hannun hagu. Shikenan ka kabbarta sallah, sai dai ba a matsawa nan da can ita. Inda kai taimama nan zaka kabbarta. Allah ƙara albarka. Ilman nafi'an barakatan mustamira. Allah ƙara wa makaranta albarka. Masha Allah. Yadda ka ɗan leka a ƙara ganin ka. Kayi na Muhammadi kenan. Eh. To masha Allah. Yanzu ina ga ai saura tambaya ɗaya ko? A akwai saura. Ɗan takara na gaba shine Muhammad Ishaq Umar Thani. Ga abin da tambaya take cewa, na ɗazu nan ka zauna a canza wuri. To gobe a hankali. Masha Allah. Tambaya ta 14 take cewa, kilomita nawa ne nisan yin sallar ƙasaru? Tafiya he ta kai kilomita nawa ne sannan ta cancanci a yi sallar ƙasaru, don raka'a huɗu ta koma raka'a biyu?
Kilomita 28 ne.
Na'am?
20, 48.
Eh?
48.
Kilomita nawa ne ake yin sallar ƙasaru?
Kilomita 48 ne.
Kilomita 48, haka yake. Duk tafiyar da nisan ta ya kai kilomita 48, to duk raka'a huɗu ka datse ta kai kwatan ɗinta ta dawo biyu. Idan kuma ya zamana cewa garin za ka yi kwana 4, ma'ana za ka haɗa sallah 20 a garin, ba batun ƙasar kanka, ko da ya kai kilomita 48, kawai cikawa za ka yi. In dai za ka haɗa sallah 20 a gari, hukuncin ka hukuncin mazaunan gari, a kiyaye wannan. Allah saka da alkhairi Mallam Muhammad Ishaq Yaro, Allah ƙara albarka. To tambaya ta gaba ita ce kamar haka. Ya sunan wannan channel ɗin namu mai albarka wanda muke gudanar da wa'innan ainihin darussa masu fa'idantarwa, masu ƙara haske ga al'ummar ma'aikin Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mallam Umar Sani?
Sunan wannan channel ɗin Guzurin Alkiyama TV.
Na'am?
Guzurin Alkiyama TV.
Guzurin Alkiyama TV. To yanzu misali in ina so in tsinci kaina dumu-dumu a cikin wannan channel ɗin, ya zan yi?
Sai kai subscribing a YouTube channel.
Na'am.
Guzurin Alkiyama TV.
Na'am. Zan yi subscribe.
Na'am.
Masha Allah, haka ne. To amma da ɗan sauran jawabi. In ina so in ganna a ciki?
Searching za ka yi.
Yawwa, searching zan rubuta Guzurin Alkiyama TV sai in yi searching ko?
Na'am.
In yi bahas. Alhamdulillah, Allah saka da alkhairi, da fatan duk za a shiga a yi searching, a yi subscribe. Mallam, wai ka yi subscribe kawa?
Na yi.
Eh? Mahmud ba? Usman ba kai ba. Mallam ba kai ba. Daura? Ahmad kai? Muhammadi kai?
Na'am malam.
To, Bukhari Adam. A'a, kai washe baki kake. Usman Mani. Ko ba waye? Ai ba ku isa riƙe waya ba, ko kifan nan ka in ga wani da ita.
Iyakacin ku sai kun gyara Qur'ani, kun kwankwashe shi, kun rubuta tukuna. Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana agaji. Sanda za ku tsufa za ku sha mamaki, ku ce Allahu akbar, ga malam nan sannan muna yan yara, kalle yadda na koma, zo ku gani, ku kira yanka, ku kalle ni dan Allah, yanzu ku kalle yadda na koma. Allahu akbar. Rayuwa kenan. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Duk wanda muka ja rayuwar shi sai mun tafarkwashe shi, ya kuma abin tausayi. To jama'a, sai tambaya ta ƙarshe, ita ga abin da take cewa, amma ba za mu amsa ta ba sai kowa ya zo nan, za mu ji ra'ayin kowa wace tambaya ce mafi wahala. Ku zo ku dawo nan. Ya fito? Za mu fara ta kan Usman Mani. Wace tambaya ce mafi wahala, Mallam Usman?
Tambaya mafi wahala ita ce ta ɗaya.
Ta ɗaya, saboda me?
Saboda na ga wannan aka baya ɗan yi sinkin, dogon sinkin.
Tunanin ya yi tsawo. To masha Allah. Na'am, kai kuma me ra'ayinka mallam? Mecece wace ce mafi tsananin wahala cikin tambayoyin, Mallam Ahmad Abdallah?
Tambaya mafi wahala ita ce tambaya ta uku.
Na'am.
Domin wanda aka ba, har ya so ya sauka hanya. Sannan ya dawo ya sassaita Kanshi.
kan hanya. Allahu akbar. Gaskiya ne. Mallam Bukhari Adam fa?
Tambayar da ta fi wahala ita ce tambayar da aka ce addinin Musulunci nawa ne.
Na'am. Allahu akbar. Gaskiya ne. Gaskiya ina goyon bayan Bukhari Adam. Addinin Musulunci ni ne cewa zan na Allah ne kawai. Amma Qur'ani cewa yi na Annabi Ibrahim ne. Millata abikum Ibrahim. Millata abikum
Ibrahim.
Mallam Daura. Ai Abdul Basir Abdul Qadir. Me ra'ayinka, wace tambaya ce mafi wahala?
Tambaya mafi wahala ita ce ta biyun ƙarshe.
Wadda aka ce me?
Wadda aka ce kilomita nawa ne yawan da za a mata sallar ƙasar.
Sai wadda za a yi mata me?
Ƙasar.
Eh.
Saboda ba kowa ne ya sani ba, wani da ya ɗan fita.
Ga nan kai ma da ƙyar kai ya faɗin ƙasar. Gaskiya ne.
Wani da ya fita unguwarsu zai ce ayya ba gida yake ba, zai yi ƙasar.
Allahu akbar, gaskiya ne. Mallam wane ne? Mallam Abdul Basir Adam, menene ra'ayinka? Wace tambaya ce mafi wahala?
Tambaya ta biyun ƙarshe.
Wanda aka ce me?
Wadda aka ce ya ake yin ƙasar, ya ake yin taimama.
Ya ake yin taimama?
Saboda ba kowa san da ake yin taimama. Wani yana iya shafar fuska, ya shafi kai, ya shafi hannu da ƙafafuwa.
Kamar yadda ake alwala.
Yawwa to.
Gaskiya ita ma tana da wahala tambayar nan. Alhamdulillah. Jama'a, sai ku yi alƙalanci masu duba. Mahmud, wacce ce mafi wahala a wurinka?
Na'am. Tambaya da aka yi ƙasar ɗin nan, ita ma kaga ta wahalar da wanda zai ba da amsa.
Ra'ayinku ya zo ɗaya da tashi kenan.
Na'am.
To, kai baka da ra'ayi?
Shi ne ra'ayi.
To alhamdulillah. Lallai da alama hakan, tunda har mutum biyu sun taran ma tambaya ɗaya. Sai Mallam Usman Murtaza, menene ra'ayinka?
Tambaya wadda ta fi wahala cikin tambayoyin nan ita ce tambaya ta biyu.
Na'am.
Saboda wanda aka ba Ahmad Abdullahi, na gane ta ɗan caza mai kai, sai da ya ɗan thinking, dogon thinking ya ɗan.
Shi thinking. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. To jama'a, gaba ɗayan mu Allah ya ƙara mana albarka.
Amin.
Bisiril Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kowa tsaya tukunna inda yake. To jama'a, Allah saka da alkhairi. Kar a manta da subscribe. Sallallahu ala nabiyil karim. Ila halakatin ukhra, sai a saurari sabon bidiyon mu da sabon salon tambayoyi dangane da ilimin addinin Musulunci kamar yadda wannan ya gabata.